To na ga mutane kamar ruwa, ku tafa wa kanku, ku tafa wa kanku. Jama'a, muna matukan farin ciki da matasa da matan Katsina. APC ba su da mutane sai tutoci da billboard. Ba su da mutane sai tutoci da billboard. PDP Katsina, ku tafa wa kanku, ku tafa wa kanku. Jama'a, ba da bata lokaci ba, za mu gayyaci gwamnan Katsina mai jiran gado, sai Lado. Muna jiran gwamna zai zo yanzu.
Okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban ƙasarmu na gobe da izinin Allah, Wazirin Adamawa, da shi da uwar gidan shi, mai girma mataimakin shugaban ƙasa, masu girma gwamnoni da sauran manya-manyan jigajigan 'yan jam'iyyar PDP, sauran jama'a, assalamu alaikum. PDP! PDP! Najeriya! Najeriya! Katsina! Katsina! Sauran kujeru! Mun yi ma Allah maɗaukin sarki godiya da ya kama wannan muhimmiyar rana. Mai girma ɗan takararmu kuma shugaban ƙasarmu da izinin Allah na gobe ya kawo mana ziyara a wannan gari nashi, wanda kowa ya san cewar Katsina gidan shi ce. Kuma muna godiya al'ummar jihar Katsina, kun nuna lallai Wazirin Adamawa ɗanku ne, ya zo gida yadda aka karrama shi. A gurguje, mai girma shugaban ƙasa na gobe da shugaban jama'iyyarmu na ƙasa baki ɗaya da sauran manya-manya, ina tabbatar muku da cewa da izinin Allah muna sa ran Katsina ita za ta ɗaya a Najeriya wurin ba mai girma Wazirin Adamawa ƙuri'a, insha Allah. Kowa ya ga irin yadda ɗan adam ya zo, duk da ma an zo an makara, mutane sun gaji saboda rashin tsaro na sassa wurare daban-daban ya sa wasu suka kama tafiya. Saboda haka, mai girma, kamar yadda ka sani, matsalar tsaro ita ce wanda ta fi damun addabar al'ummar jihar Katsina da lalacewa da taɓarɓarcewar tattalin arzikin ƙasa, wanda da muka je yanzu muka gana da malamai, ka ƙara tabbatar da alƙawarinka na cewar za ka ba ɓangaren tsaro muhimmanci, za ka ba ɓangaren tattalin arzikin ƙasa muhimmanci, za ka ba da muhimmanci a ayyuka. Zai zamanto yana shiga, yana tashi, yana shiga ko ina a faɗin jihar nan ba tare da zulumin wani abu ba. Kuma ka tabbatar da cewar matsayin bodan nan boda ce wadda muna takama da ita wajen harkokin kasuwancinmu. Mai girma shugaban ƙasa na gobe da izinin Allah ya tabbatar mana da cewar da ya hau bisa wannan kujera, boda tana ɗaya daga cikin abun da zai buɗe domin kasuwanci ya farfado ya ci gaba. Ya kuma tabbatar mana da cewar wutar lantarkinmu wadda ita kaɗai ta isa ta ba jihar Katsina wuta da ma kewaye, muhimmanci da ya hau ba tare da ɓata lokaci ba, da dai sauran ayyuka na raya ƙasa, zai tabbatar da cewar Katsina nan gidan shi ne, zai nuna ma al'ummar jihar Katsina. Saboda haka, ya mai girma, a madadina da dukkan sauran 'yan takara, muna miƙa godiya ƙwarai da karamci, da wannan karamci da kai mana ka kawo mana ziyara. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fata yadda al'umma suka zo wurin nan, Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. PDP! Najeriya! Katsina! Allah shi ba mu sa'a.
Mun gode, mun gode. Cut, cut, cut. Jama'a, a tafa wa Lado, a tafa wa Lado. Yawan mutanen da na gani a Katsina yau, idan ina da amalanke ko kuma ina da wheelbarrow, ni ba zan ba Tinubu ya zo ya ja min wheelbarrow ko ya tura min wheelbarrow ba, balle ya tura Nigeria. Jama'a, za mu kira gwamnan gwamnoni, gwamnan Sokoto, former speaker, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal.
Okay, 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 okay.
PDP! PDP! Nigeria! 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 Katsina! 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Dr. Iyorchia Ayu, mai girma shugaban Najeriya mai jiran gado da mai ɗakin shi, mai girma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa kuma mataimakin shugaban ƙasa in Allah ya yarda, shugaban majalisar, Sanata Wabara, da sauran shugabannin jam'iyya, jama'a maza da mata, mutanen Katsina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara wa Allah godiya da ya kawo mu yau a nan gida Katsina, inda mai girma Wazirin Adamawa ya zo gida, ya zo ziyarar 'yan uwa, kuma ya je gida wurin mamanmu Hajiya Dada ya sha nono. Muna roƙon Allah mai rahama mai jinƙai ya gafarta ma Tafidan Katsina, Janar Shehu Musa Yar'adua. Muna roƙon Allah mai rahama mai jinƙai ya gafarta wa Mutawallen Katsina, shugaban ƙasa na da, Umaru Musa Yar'adua, da duk waɗanda suka gabace mu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Jama'ar Katsina, jiki magayi. A kori yunwa. Jama'ar Katsina, a kori yunwa. A kori yunwa. To da yardar Allah, abin da gwamnatin Wazirin Adamawa za ta yi kenan, a kawo kyakkyawan tsaro, a samu ayyukan yi, a samu ci gaba a cikin wannan ƙasa tamu. Muna kira ga al'umma da ku sani cewa da kuɗaɗe dama sun shirya, sun yi sata, sun aje kuɗaɗe, suna son su zo su sai ƙuri'a ku. Kuma abin da suke cewa arewa maso yamma nan suke son su zo su sai ƙuri'a. Kuma ƙarya suke, ƙarya su ta sha ƙarya. Da yardar Allah, arewa maso yamma ta Wazirin Adamawa ce, kuma shi za a zaɓa. Saboda haka ina kira gare mu, ƙwanmu da kwarkwatanmu, mu tabbatar da cewa ranar zaɓuɓɓuka an zaɓi jam'iyyar PDP daga ƙasa har sama, daga sama har ƙasa. Allah ya ba mu nasara.
PDP!
Thank you, thank you, mun gode. Jama'a, yanzu za mu gayyaci chairman na campaign gaba ɗaya, shine gwamnan Akwa Ibom, gwamna mai adalci, Governor Emmanuel Gabriel Udom, a tafa mishi.
PDP! Nigeria! Nigeria! Katsina! Your Excellency, our presidential candidate and his dear wife, our national chairman, the running mate of our presidential candidate, our brother, Governor Okowa, all governors here present, especially the DG of our campaign, all the former governors, all the party leaders, the BOT, let me stand on the already established protocol. Today, first of all, we want to show our appreciation to Katsina State PDP faithfuls. The crowd, the multitude, the number of people we've seen just suggests that PDP had already won in Katsina. PDP had already won in Katsina. If we don't get 90%, there's something wrong. PDP! Let me assure you, when Alhaji Atiku Abubakar takes over as the president, three major things I want to talk about. He will assure you of the rest. Number one, insecurity. Insecurity in Katsina will be something of the past. All the trouble you've gone through, he's aware of them all. He has the solution. He has been there Throughout his 8 years as the vice president, did you experience any insecurity here? No. He's back. He will solve that problem. Number two, the cross-border trade problem. He's a businessman. He's not the kind of person that will tell you, "Do what I say." He will tell you, "Do what I do." He knows what to do. He knows how to solve that cross-border trade problem. He will take that on. He will resolve it. Finally, if you look at the wind in Katsina, we are wasting energy here. We don't need to wait for gas to generate power in Katsina. Katsina has one of the best substations in this country. Alhaji Atiku Abubakar will come back and restore wind energy here that will give Katsina electricity 24/7. I want to assure you, a vote for him is a vote for new Nigeria. Nigeria! Nigeria! PDP!
Jama'a, a tafawa Governor Udom. Ladies and gentlemen, just to quickly announce to us that we have decampees from the three zones today. From the Daura zone, we have 19,000 people that are decamping. They are being represented by Alhaji Sidi Usman, Alhaji Yaya Kwande. From Funtua zone, we have 23,000 people that are decamping, represented by Alhaji Billy Anel, Alhaji Baba Ereyaro. And from Katsina zone, we have 49,000 APC members that are decamping today. Alhaji Aminu Lawal Maye, but the most important decampee here today is the most important decampee here today is the former SSG to Governor Umaru Yar'Adua, is also the former SSG to the current governor, Masari. He was SSG first term, SSG second term. Yau ya bar tsintsiya, ya karbi lema. When the chairman of the party comes out, he is going to raise their hands. Without wasting much of our time, za mu kira yanzu wanda zai mana mataimakin shugaban ƙasa na Nigeria, gwamnan Delta, Okowa na kowa, Governor Ifeanyi Okowa.
My friend, make you look better wey dey come o. Nigeria na correct place wey need correct president.
Power to the youth. Power to Katsina State. God bless you. Your Excellency, our presidential candidate and former Vice President of the Federal Republic of Nigeria, Your Excellencies, the national chairman and governors of various states here present, all other invited guests, and my great people of Katsina State, I greet all of you. Here today, we have come to present your father, our leader in the PDP, and a leader in Nigeria that we can trust, Alhaji Atiku Abubakar. Nigeria is in a challenged situation at the moment, and we need a man that we can trust. In Atiku Abubakar, we have a man that we can trust. We need a man that is experienced enough to take us out of the challenge, out of the pain, out of the poverty, out of the hunger, out of the insecurity. And that man with great experience is Alhaji Atiku Abubakar. You cannot find anyone better than him in the Nigeria of today that can take us out of the problems that we have. So we have presented the best choice to you as a party, and we urge Katsina State to go all out to vote for him. God bless Katsina State. God bless the youths of Katsina State. Nigeria! Nigeria! Katsina ńkọ́? God bless you.
Thank you very much. The next Vice President of the Federal Republic of Nigeria, by the grace of God, a tafa mishi. Jama'a, yanzu daga na ce PDP sai ku ce sama-sama. In na ce APC sai ku ce me? Ƙasa-ƙasa. PDP! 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 APC! APC! APC!
Jama'a, don muna da ɗan takara wanda bai gangadi. Ku ce alhamdulillahi. Ladies and gentlemen, I want to bring to the microphone the national chairman of PDP worldwide, the former president of the Senate, former minister of the Federal Republic of Nigeria, Dr. Senator Iyorchia Ayu.
Ya Hayyu ya Qayyumu ya zal jalali wal ikramu. Hasbunallah duk a gare ku.
PDP! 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 Jama'a, assalamu alaikum. Na kawo babban mutum wanda kun san da ya taimako shugaban kasa. Wannan naku ne, mutum Katsina ne. Saboda haka ban zo nan yi kamfen ba, na zo nan kawai in gode muku dukanku saboda abin da kun yi, wannan taro da kuka yi. Na gan cewa an riga an gama, an gama yau. Ba abin da zai hana, akwai abin da zai hana mu? Saboda haka ina ce Najeriya, wa za ku ce? Najeriya, Najeriya, Katsina fa? Sai Lado. Lado zai gyara muku Katsina. Tun da Umaru Yar'Adua ya yi ke ya tashi ya tafi, bai a kara hanyar kilomita guda ɗaya ba. Lado ya zo za mu ga mishi. Shema ya yi tun PDP sun gama. Lado zai zo ya kara muku hanyoyin kilomita 1,000 ko 10,000 ma. Saboda haka, don Allah ku zaɓe Lado, i gyara mun kasan Katsina. Kuma na Najeriya kuma ba wani damuwa, kun san abin da abokina ya yi lokaci da ya taimake Obasanjo. Saboda haka kowa ya san cewa akwai yunwa a kasanmu, kuma na ce wa ya kawo yunwa? Ku ne kuka kawo yunwa. An zo yi muku mugun kariya wai za a kawo muku canja ko? Za ku canja canja ko ba za ku canja ba? To, a canja canja. Haka, i zama shugaba. Saboda haka, duk APC, wanda suna APC yanzu sun dawo gida. Founding chairman na APC, gashi nan, izo nan, izo nan, wannan ne bai dawo ba, ya dawo ko? To, ina SSG? Shi ne SSG ba? To, Mustapha Inuwa ya dawo. Ina wani kuma? Ga wani, dukansu sun dawo. Magana ya kare a Katsina. Ga wani, Alhaji Saidu Batagarawa ya dawo. Mani gashi, shi ma ya dawo. Kaji ko ba APC, gashi Jibiliya ma ya dawo. Kun gan shi ko? To yanzu dai ba APC a Katsina, ba wanda ya riga baya. Saboda haka, ku hada baki mu gyara kasa mu. Yanzu dai ina flag? To, Alex, ga su, sun da yawa ne suka dawo fa. Kun gan su? Ga wani kuma ya dawo.
Dan Malikin Daura shi ne ma ina nan, ka ji ko? To, SSG zai yi muku magana kadan, miniti 1 ne kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mataimakin shugaban ƙasa na da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa da yardar Allah shugaban ƙasa, mataimakin shi ɗan takarar gwamna da dukkan manyan mutane da suke wannan wuri da kuma waɗanda aka gayyato daga ƙananan hukumomi, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu nemi Allah godiya da ya nuna mana wannan rana wacce za ta shiga cikin tarihin rayuwarmu da cikin tarihin rayuwar siyasar jihar Katsina. Muna fata wannan da aka bai yau ya zama alheri ga jam'iyyar PDP a jihar Katsina da Najeriya, ya zama alheri ga al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya, ya zama abin da zai ƙara ba mu ƙaimi da ƙoƙarin tabbatar da PDP ta ci zaɓe. Ina so in yi godiya ga dukkan waɗanda suka goyi bayanmu suka tafo tare da mu domin dawowa PDP. Muna fata Allah ya mana jagora. Kuma muna godiya da kuka amsa kira, aka kira ku domin ku zo wannan rana, kuma kuka zo tun wajen ƙarfe 9 wasu suke nan wurin, kuma saboda matsalar yanayin tsaro da yawan ku kun koma. Sannan muna godiya ga dukkan waɗanda suka ba ma suka taimaka akan wani al'amari. Muna fata jama'a in an koma gida a gargaɗi mutane waɗannan munafukai da suke karɓar katin zaɓe musamman wajen mata. Mutanen nan ne da suke so a ci gaba da matsalar tsaro, a ci gaba da yunwa, a ci gaba da dukkan bala'in da ake ciki in kuka yi da kuka biye musu. Saboda haka a daina ba da katin nan, ba alheri ba ne ba. Kuma idan zaɓe ya zo, a yi dukkan abin da za a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an zaɓi PDP daga sama har ƙasa. PDP, PDP, Najeriya, Katsina State. To Allah ya tabbatar musu da dukkan 'yan takararmu na PDP baki ɗaya. Assalamu alaikum.
To, yanzu dai abin da ya rage kamin shugaban kasa ya zo yi magana, ina da tuta, tuta na PDP, wanda zan ba Lado. In ya kama wannan tuta shine zai je yaki. Sai Lado ne duk a Katsina, ka je ka nuna musu wannan tuta, kuma kowa da kowa i zabe ka, i zabe candidate na PDP daga sama zuwa kasa, daga kasa zuwa. In an fara da Atiku Abubakar, in an gama da shi za a zabo Lado, a zabe Lado da House of Assembly dukansu. Kun ji ko? PDP!
PDP! Jama'a, Lado ya karɓi tuta, tutan nasara, tutan nasara. A tafa wa Lado, a tafa wa Lado. Thank you, thank you, please, please. Yanzu da Allah jama'a gaba ɗaya za a bar nan wurin, gaba ɗaya a koma. Da Allah a koma wurin zama. A koma wurin zama gaba ɗaya. Ba ma son mu ga kowa a nan, da Allah koma wurin zama. Mun gode, mun gode. Governor Lado na tafiya yana hawan sama, ku bi shi. Ba ma son kowa a nan. Mun gode, mun gode. Please, we want everybody to leave this stage. Jama'a duka, duka gaba ɗaya. Da Allah a bar nan wurin. Please. Kasa, kowa da Allah a bar nan, a bar podium ɗin nan. Please, please, kowa ya bar nan. Da Allah, please, please. We don't want anybody here, please. Leave here. Please. Dan Allah muna magana, dan Allah ba ma son kowa a nan, kowa ya bar nan. Everybody, everybody, please. Please. We cannot invite the presidential candidate with this crowd here. Please, everybody should leave.
Please. Kowa ya bar nan wurin. Please. Please. Da Allah, please, let's move to the side, please. Move. Ladies and gentlemen, now is the time to invite, by the grace of God, the next president of the Federal Republic of Nigeria. Duk wanda suke son yau su ji muryan Atiku Abubakar su daga hannu. In ba ku daga hannu ba, ba zai fito ba. Duk wanda yake so ya ji muryan Atiku ya daga hannu. Duk mai son Atiku ya zo ya mana magana, ya tafa wa Atiku, ya tafa wa Atiku. Jama'a, za mu kira namiji gwarzo.
Ga waƙar mu ta zungure baki, in ji Sani Liyali ya gani. Atikun kawai, Atikun dai. Na ce Atikun kawai, Atikun dai. Ga kiɗan mu na zungure baki. Kowa ma ya zungure baki. Baba ne ya fara zungure baki. Bana alfadari na shirin ya kar jaki. Wani kaya mala shi ke ja, in ka ɗaurawa aure jajaja. Kujeru za a fara jayin ja, bakar mujiya da yar kaja, bana duk arewa sai baba. Gishiri ba sa'an kunu ne ba. Shi ma jana da ba za ya musa ba. Na ga kyanwa tana ganin kosai, amma za mu ba ta tattasai. Alkai mu lokaci ta ɗan lasai, bana kafaɗar ku za ta ɗaura sai, sai kun tafi ba ku shirya ba. Kai ma baba zungure baki. Yau ga sani ya ina jirki. Baban baba na rawar dari, hada kaki gami da ɗan tari. Na gaishe ka mai idan fari, girma ya naɗe shi tun dauri, amma bai hana shi buri ba. Mu ba za mu zaɓi ɗan makaho ba. Ban yarda na gane ja da kore ba, Atikun kawai, Atikun sai, Atikun dai. Atikun dai, da ma baba zungure baki.
Sai mun ba ta wuta. Wayyo ni wayyo kaina, wayyo ƙasar gadona, wayyo ni wayyo kaina, wayyo ƙasar gadona, wayyo ni wayyo kaina, Najeriya tushe na, wayyo ni wayyo kaina, wayyo ƙasar gadona, wayyo ni wayyo kaina, Najeriya tushe na, wayyo ni wayyo
Thank you, thank you, thank you. Thank you.
Sai mun ba ta wuta.
Thank you, thank you, man. It is time to listen to the golden voice of the next president of the Federal Republic of Nigeria, Atiku Abubakar.
PDP! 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 To, jama'a, assalamu alaikum. Katsinawa, ga naku. Katsinawa, ga naku. Abin da nake so in shaida muku a wannan lokacin, idan kun lura, duk wata ci gaban da aka samu a jihar Katsina, a ƙarƙashin jam'iyyar PDP aka samu. Ko ba haka ba ne? Wannan wurin ma PDP suka gina, hanyoyin Katsina PDP suka gina, jami'o'in Katsina PDP suka gina, majalisa PDP suka gina, kai me ba abin da PDP bata gina ba a wannan jihan.
Don haka lokacin ci gaba ya zo, a bar wancan tafiyan, a rabu da ita, a dawo ga PDP. Kun yarda? Kun yarda? Za ku zaɓi Lado? Za ku zaɓi Lado? Idan akwai waɗanda za su zaɓi Su ɗaga hannu a nan mu gani. Bayan an zaɓi Lado, waye za ku zaɓi shugaban ƙasa? Masha Allah. Don haka Najeriya sai Katsina. Mun yi alkawari, dama na cikin abubuwa guda biyar da na yi alkawari in Allah ya bani kun bani. Harkokin tsaro, zaman lafiya, namba ɗaya, sai mun dawo da shi in Allah yarda. Na biyu, tattalin arzikin ƙasa, mun ɗauki alkawari sai mun dawo muku da shi. Mun ɗauki alkawari za mu buɗe duk bodar Najeriya. Kuma za mu tabbatar ba wani ɗan kasuwa da za a tsare shi kan hanya a ce don yana ɗaukan buhun shinkafa ɗaya a harbe shi, ba zai yiwu ba. Kuma za mu tabbatar da 'ya'yanmu sun koma makaranta, jami'o'in da aka yi domin sun karatu. Mun ɗauki wannan alƙawarin insha Allah. Don haka jama'an Katsina, al'umman Katsina, ga naku Bakatsine. Kun yarda? Kun yarda? To muna gode muku ƙwarai da gaske da wannan goyon bayan da aka nuna mana. Kuma muna fata idan lokacin zaɓe ya zo, za a zaɓi PDP daga sama daga ƙasa
har ƙasa, har sama.
To Allah ya ba mu nasara, mun gode ƙwarai da gaske.
Jama'a,
for the sake of our
Let me remind the people of Katsina that whatever development you see in Katsina today, from this stadium to our universities, to our roads infrastructure in Katsina metropolitan area, every development was undertaken by the PDP government, including Government House. And APC have done nothing. They only brought insecurity, hunger. A kori yunwa, an yadda? A kori yunwa, an yadda? To jama'a, ya kamata mu zaɓi PDP domin mu ci gaba da samun nasara a ƙasarmu baki ɗaya. Jama'a, assalamu.
Ga waƙar mu ta zungure baki. Misali ne ya gani. Atikun kawai, Atikun dai. Na ce Atikun kawai, Atikun dai. Ga kiɗan mu na zungure baki. Kowa ma ya zungure baki. Baba ne ya fara zungure baki. Bana alfadari na shirin ya kar jaki. Wani kaya mana shi ke ja, in ka ɗan urawa aura jajaja. Kujeru za a fara jayin ja, bakar mujiya da yar kaja bana duk arewa sai baba. Gishiri ba sa'an kunu ne ba. Shi ma jana da ba za ya musa ba. Na ga kyanwa tana ganin kosai, amma za mu ba ta tattasai. Alakai mu lokaci ta ɗalla sai bana kafaɗar ku za ta ɗaura sai sai kun tafi ba ku shirya ba. Kai ma baba zungure baki. Yau ga sani ya ina jirki. Baban baba na rawar ɗari, haɗa kaki gami da ɗan tari. Na gaishe ka mai idan fari, girma ya naɗe shi tun dauri, amma bai hana shi buri ba. Mu ba za mu zaɓi ɗan makaho ba. Ban yarda na gane ja da kore ba, Atikun kawai, Atikun sai, Atikun dai. Atikun dai, ma baba zungure baki.
Sai mun ba ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo.
Wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina.
Ga waƙar mu ta zungure baki. Misali ne ya gani. Atikun kawai, Atikun dai. Na ce Atikun kawai, Atikun dai. Ga kiɗan mu na zungure baki. Kowa ma ya zungure baki. Baba ne ya fara zungure baki. Bana alfadari na shirin ya kar jaki. Wani kaya mana shi ke ja, in ka ɗaurawa aure jajaja. Kutiru za a fara jayin ja, bakar mujiya da yar kaja, bana duk arewa sai baba. Gishiri ba sa'an kunu ne ba. Shi ma jana ba za ya musa ba. Na ga kyanwa tana ganin kosai, amma za mu ba ta tattasai. Alkai mu lokaci ta ɗan lasai, bana kafaɗar ku za ta ɗaura sai, sai kun tafi ba ku shirya ba. Kai ma baba zungure baki. Yau ga sani ya ina jirki. Baban baba na rawar dari, hada kaki gami da ɗan tari. Na gaishe ka mai idan fari, girma ya naɗe shi tun dauri, amma bai hana shi buri ba. Mu ba za mu zaɓi ɗan makaho ba. Ban yarda na gane ja da kore ba, Atikun kawai, Atikun sai, Atikun dai. Atikun dai, ma baba zungure baki.
Sai mun ba ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina.
Thank you.
For a better tomorrow. Gonna make we feel good again o. For justice and fairness for us. Empowerment to the women.
Manta ba.
Maza ba kuɗin yin aure ABCD ya ga mata na ƙoƙari ABCD ya ABCD ya a ranar sha yunwa ABCD ya jama'a wa kuke so? Atiku muke so. Ku ƙara faɗa in ji ku. Atiku muke so. Ku ɗaga murya da sauti. Atiku muke so. Atiku muke so. Wa kuke so? Atiku muke so. Shin yara wa kuke so? Atiku muke so. Jama'a wa kuke so? Atiku muke so. Talakawa wa kuke so? Atiku muke so. Masu kuɗi wa kuke so? Atiku muke so. Yan nafe wa kuke so? Atiku muke so. Yan goma wa kuke so? Atiku muke so. Yan tankawa ya ce mana sai Atiku. Ƙara faɗa da sauti. Bola muna so ya hau jirgi ya faɗo ya karya kafa da hannu ya ce mana sai Atiku. Har da mazan ma hakan ne? Bola muna so ya hau jirgi ya faɗo ya karya kafa da hannu ya ce mana sai Atiku. Ai sama ko ai ƙasa ne? Bola muna so ya hau jirgi ya faɗo ya karya kafa da hannu ya ce mana sai Atiku.
Jami'an tsaro a ji a hankali.
Da suka zo suka nuna mana goyon baya, kuma muna roƙon jama'a jihar Katsina a ranar zaɓe kowa ya fito ya zaɓa Baba Atiku, saboda wannan hali da ƙasar mu ta shiga ciki, da Katsina ta shiga ciki, most especially mu nan Katsina, insecurity, yunwa, talauci, komai ma na tashin hankali. To muna fatan kowa zai fito kwanshi da kwarkwatar shi a zaɓi Baba Atiku ranar zaɓe. Kuma muna godiya ga jama'a ta jihar Katsina suka fito suka nuna goyon bayan su. Mun gode. Allah kuma ya maida Baba Atiku gida lafiya, maida kowa gidan shi lafiya.